Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da ranar Juma'a, da fatan kowa ya sallar Juma'a lafiya. Tun jiya da bidiyon Mama Tambaya ya fita, mutane suke ta tagging ɗina. To ta ce ba a biyan kuɗi, ku ina kuke samun kuɗi, kuke gidaje, kuke motoci, kuke waye, kuke waye. Ni da naga bidiyon Mama Tambayi, wallahi bai ban haushi ba. Kun san me yasa bai ban haushi ba? Saboda ni ina tare da iyayena tun da na tashi, dama ina tare da dattijai irin su Mama Tambaya. So ni na san yaren kuɗi yanda mu manyan mu suke yi, cikin dattaku suke yin shi. Ba wai za a fito don za a yi magana 60,000, 70,000 sai an ce 60, 70 ba, a'a, za su faɗe shi ne kaɗan. Ni in mama na za ta yi maganin kuɗi, ba wani ba sai ta karanta miki su da yawa ba, za ta iya cewa haka dai yan 3,000, 10,000 dai, 5,000. Kuma maganin fa ana lissafi ne, maganin 100,000 ko 70,000 ko dubu kuɗaɗe da yawa. To ni na ɗauki wannan fassarar farko da ne kuɗin kenan. Magana ta biyu kuma, kawai ta ruɗe ne saboda tana gaban 'yan jarida da basu maybe basu rubuta mata me za su tambaye ta ba. Kuma ni program ɗin na BBC ina jin daɗin sa, amma so da yawa ba sa rubutawa, maybe sai dai in kai ka ce musu akan me zaki tambaye ni, ba kuma lalle bane watakila ba su gaya mata ga tambayoyin da za mu miki ba. Suka jefo mata tambaya kawai, sai abin da ya faɗo bakin ta kenan. To shi kuma irin wannan ba a ɗauko alherin wani abu da ta faɗa maybe mai kyau ba, sai wannan kalmar take ta yawo a bakin mutane. Su kuma dama mutanen gari wa'yansu da yawansu suna hassada da mu, suna baƙin ciki. Shi yasa duk motsin mu sai an ce nawa ake samu a fim ɗin, dama kuke kaza, kuke kaza. To kuma sai gashi magana ta fito daga bakin Mama Tambaya, sai abin ya zo yake neman ya zama wani issue na daban. To ina so in gaya muku magana ta biyu kuma, duk duniya babu inda wani celebrity ya riga ya tumbatsa, duniya ta san shi, ya suna, a ce iya abin da ake biyan sa a fim ne yake riƙe shi, babu shi. Kun san me yake riƙe mutane? Tallulluka da ake yi, ambassadorship da ake ma celebrity, tallullukan yan siyasa, kwangiloli da ake ba ma wasu daga cikin mutane. Kuma da yawa suna kasuwanci, ba wai sai kuma an fito an nuna muku ga shago na ko kuma a ga kasuwancin da nake ba, a'a. Wa'yansu daga cikin yan fim wallahi kasuwancin da suke yi kanku ba zai ɗauka ba, za ku fahimta ba. Wasu shagunan da kuke gani da wasu abubuwan da ake na kasuwanci na wasu daga cikin yan Kannywood wanda ba sai sun fito sun tallata ba. Shi yake riƙe mutane. Amma dama nawa za a biya a fim? Duk abin da za a biya, ba za a taɓa biyan ka abin da za ki je ki sai mota da shi ko ki je ki sai gida da shi ba. Za a baki ɗan abin da za a baki ne wanda zaki tabbas za a baki abin da zai riƙe ki, amma magana 2,000, 3,000 babu ita. Jama'a, ku fassara wannan kuɗin a maganan kuɗaɗe masu kyau, ba wai ƙananan kuɗin da ita ta faɗa ba. Baiwar Allah nan tun jiya da abin da ya faru wallahi ba ta da kwanciyar hankali. A gabana an yi waya da ita jiya da daddare bayan isha, cewa ta wallahi har lokacin bata ci abinci ba saboda ta damu. Mutane sun fassara maganar daban. Ku kuma mutanen mu na Kano, me ya kai ku na hayaniya akan me? Jama'a, da Allah da Annabi, wannan faɗan a janye shi, ba daidai bane.
Zo kina ta ihu wai a TikTok, wai kin kasa bacci, wai gida ga ki a gida. Eh, ƙarya ne, wallahi ba ki a gida. Dan da kina gida, na rantse da tsarkin mulkin Allah da kin shiga hannu. Yau kwanan ki 2 kina gudu. Kwanan ki 2 kina gudu wallahi, kuma kin san su waye suka zo neman ki. Wallahi kar ki ma kidnappers sharri, kar ki yi kowa sharri. 'Yan sanda ne, 'yan sanda ne, kuma kin sani, ba wai baki sani ba. Abin da nake so ki gane, wannan match ɗin da kika taro kika ce a buga shi, wallahi sai an buga shi, wallahi sai an buga shi. Tunda kika ce a buga shi, wallahi sai an buga. Tsohuwar banza, tsohuwar hofi. Ƴaƴanki huɗu ashe duk wa'innan da kika nuna mi, ɗanki da bakin shi ya faɗa a police station, da bakinsa ɗanki ya faɗa a police station, ba wai dole aka yi masa ba, shi ya faɗa. Kuma kin ce an watsa miki acid ko an ebo wai 'yan daba guda biyu. Kin isa ki ai miki hayan 'yan daba? A wallahi baki isa ba wallahi. Haba da Allah, haba. Hukuma ce kawai kika gani kika razana gaba ɗaya, wai baki san ko ina ba. Amma shi da kika kusa taka ɗan sanda kike ihu kike kuka, a bakinki baki ga me a cikin bakinki ba. Kin je kin gama shan Rohypnol, duk bakin ki roci ne. Jama'an duniya, ku tsaya ku kalli bidiyon, bakinta duka roci ne a bakinta. Wai kina kuka kuka, hawaye ya ki sauka a idanunki, bakinki duk roci. Kin yi wa Tima Makamashi sharri, kin yi wa 'yan sanda sharri. Ba matsala, match ɗin da kawai shi za a buga.
Ba fashi ne kawai. Kin gane ko? Babu fashi kawai, tunda kin ce a buga, za a buga shi. Kin gane ko? Babu matsala. Amma abin da nake so da ke, ya kamata a ce idan zaki bidiyo, kin gane, kina cewa ke masoyiyar Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Ba za mu ce ƙarya kike ba, tunda soyayyar Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciya take, amma bai kamata ki rinka faɗin ƙarya da gaskiya ba. Dalili da isa na ce kin faɗi ƙarya da gaskiya, wai kin je police station uku. Wace iriyar waya ce baki buga ba? Wace iriyar waya ce baki ba? Wani irin sharri ne baki wa 'yan sanda ba? Wani irin sharri ne baki wa Teemah Makamashi ba? Wallahi sai mun buga match ɗin nan. Wallahi sai an buga shi. Wallahi kin taro shi kuma sai an buga.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Da farko dai suna na Tumba Abubakar, kamar yadda ake kira na da Tumba Gwaska. Kar ku manta wasan nan namu, babban wasan da muka shirya muku le 31 December a Palais des Sports tare da 'yan uwana 'yan fim. Kar ku bari a baku labari tare da Musa Yaro Mai Zamani, sai da ku.